Ya kamata a samo mana video game ɗin nan haka wanda za mu yi amfani da shi.
Eh yaya, to amma data yana akwai wata sabuwar PS da ta shigo. Kamata ya kai ka bari in mun fita sai in je in nuna maka ka siyo mana ita, ita ta yayi gaskiya yanzu ita ake yayi.
Allah ko?
Allah, tunda kaga wa'annan na gidan da sun lalace.
Sun lalace, don waccan ma kaga na fitar da ita ma gabaki ɗaya.
To ka gani yaya. Shi ne dai abin da ya kamata. Saboda in ba game ɗin gidan ni ba ma zan iya zaman gidan ba.
A haba.
Allah.
Kai fa iya yin ka fa yayi yawa fa.
To yaya, ni mamaki ma nake yadda ka san halina sosai haka.
Ba dole in san hannunka ba. Daɗewa da zama da kai da kuma ai ba wanda ma zai gaya min waye kai.
Gaskiya yaya haka ne.
Shekara ai ba wasa ba ne. Yau da gobe kuma tafi ƙarfin wasa.
Gaskiya yaya haka ne wallahi magana.
Allah ya sa mu dace.
Ya haƙuri. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Anti, sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Sannun ku da zuwa.
A yauwa, sannu.
Masha Allah. Yanzu ake tafe kenan.
I wallahi.
A'a. Alhamdulillah.
Yauwa.
Bismillah ko?
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer Rizoli Creamer
ita ce ta ƙwarai. ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci a
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan.
Na saba wa zuciya, wata ni na so da ita nake yin cuciya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya. Na aminta zami so da ke bashin wuya. Ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji, ƙanin miji ne.
Har an fito kenan.
Eh, bari in ɗan shiga ciki.
Ai haka tukunna?
Eh, ina ciki ya.
To.
Nauni.
Lafiya lau. To, waye wannan kuke tare?
Ɗan makarantarmu ne, sunan Shaida.
Allah sarki, amma ban taɓa ganin shi ba sai yau.
Eh mana, shi ma ɗan Kano ne, ya ce bari ya zo ya ga gidanmu kafin ya koma, shi ma a satin nan zai tafi.
Ah, masha Allah. Kin ga shi kenan. Duk radda bikin ki ya tashi ba ki da matsala tun da ɗan garin ku ne, sai ki gayyace shi, ba daga wani garin zai zo ba.
Ah, Hanifa, dama aure zaki amma baki gaya min ba.
Au, Hanifa, au biki gaya mishi aure zaki yi ba?
To.
Ai abin da ya kawo ni ma zuwa ne mai sallama. Ai mun zauna.
To in dai haka ne sai mu ce haka ma mun gode. Ah, Allah ya saka da alkhairi. Hanifa, bari in koma daga ciki. Idan kun gama gaisawa zan turo Haidar, in ya so sai ya zo sai ya ajiye su a tasha ko?
To shi kenan.
Eh, ai hakan ai.
To na gode.
Yau to shikenan.
Yauwa, na gode.
A huta lafiya. In ta zo ma akwai saƙo.
To ba matsala. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Eh, kamar yadda aka saba. Amin, amin.
Allah ya albarka.
Ba a gajiya ba. In dai za a karɓa to za mu bayar.
A za mu karɓa kuwa, me zai hana?
Eh, insha Allahu. Haidar.
Ah, yaya.
To, me yake faruwa ne? Wata can na gan ka dawo ka zo ka zauna kuma baka tsaya an yi wani gaisuwa cikakkiya sosai ba.
Eh, ai yaya da ke aga kuna gaisawa ne, yace to bari in dan ba ku waje ku gaisa sosai ko.
To, amma dai da ka tsaya ɗin dai, duk da dai cewar in ta kammala ɗin dai za abin nan ina ganin kai za ka ajiye ta a tasha. Ai ƙanwar mahaifinta ne.
Ah,
A Kaduna take.
Allah sarki. Ashe ita ƴar Kaduna ce kenan.
A sosai, ba a yi ma bayani ba ne?
Ah, ai ban ma san ta ba kwata-kwata.
Allah sarki. Na ce ma za ta tafi za ka ajiye ta a tasha.
Ah, yaya to tasha tun da babu nisa ai kawai da ta a dinga sau ta karasa tun da ba nisa ko.
A ina amfani. Tana gida ina gida kuma ga motocin duk suna nan. Ai bai kamata a ce an yi wa baƙon mu haka ba. A dai karrama tan dai in dai za ta tafin sai ka je ka ajiye ta ɗin.
Shikenan yaya, tun da ka ce hakan haka za a yi.
Ba wani abu, akwai ma ɗan saƙo da zan bayar in ma za ta tafi. Tunda kyautata mata.
Gaskiya ne yaya.
Ko ba haka ba?
Sosai ƙwarai da gaske.
Kuma in ƙara fito ma da ƙimar ka kai ma. A wurinta.
Shikenan yaya. Ina godiya sosai. Insha Allah in ta tashin sai mu je in kai ta.
To shikenan.
Shikenan.
Yawwa.
Haba Hanifa, wani irin amarci kike yi haka? Sai ka ce ba amarya ba, dube ki ba. Duk kin firgice kamar wata 'yar aiki?
Da yake yau na tashi da aiki ne anti, tun da fa na tare na ga akwai gurare da yawa a gidan nan da ba a gyara ba. Kin san mai gidan fa ya daɗe ba shi da mata. Shine da na tashi nake ta faman aikace aikace.
To amma dai duk da haka ai bai kamata a ganki haka ba. Ya kamata a ganki kin yi kwalliya, kin nutsu, ke ma ki samu ki huta ko?
Insha Allah da na gama gyare-gyaren zan samu na huta.
Ai shi kenan. To kin san zaman aure dai yanda yake, sai ana haƙuri. In an ce zo mu zauna, an ce zo mu saɓa. Yawwa. Shi zaman aure haƙuri ake. Ba lallai ki ce duk abin da kika yi a gidanku sai ka yi shi a nan ba. Wani abin bai dace ka yi shi a gidanku ka zo ka maimaita shi a gidan miji ba. A rinƙa biyayya. Yi na yi bari na bari. Yawwa, tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa. Idan har aka yi haƙuri kuma in Allah ya yarda za ki ga an ga daidai yadda ake so.
Insha Allah.
Dama ni cewa ne bari in biyo mu gaisa, mu yi sallama, in ga gidan, shi ne yasa aka ce ta rako ni. Yanzu kin ga zan kama hanya yau zan koma gida.
A'a anti, aikin bari ki huta sosai sannan in kawo muku ruwa, ko ruwa fa ban kawo muku ba.
Haba Hanifa, sai ka ce wata baƙuwa.
Ai ni ba baƙuwa bace a gidanki, kuma duk abin da nake so in ina so ai zan ce a kawo min ko?
Haka ne.
Ki bar shi kawai in wuce in tafi tasha yanzu in hau mota.
Bari na kira shi, ya ce idan za ku tafi ne mai magana zai sa a kai ku tasha ko mota.
Kar ki ɗora mishi wata wahala, ƙyale shi kawai. Ba matsala tunda ba nisa ne da tashar ba, ko a ƙafa ai zan iya ƙarasawa.
To bari dai na kira shi ku yi sallama.
To shi kenan Hanifa. Kira shi ɗin.
Bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba.
A'a sannu.
Yawwa.
Sai da ta kirawo ka
Sai alhamdulillah. Muna ƙara godiya fa. Muna ƙara godiya.
Ba komai, Allah ya sanya alheri. Ai ta haƙuri ne da Allah.
Amin, amin. Ba komai.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin, amin.
Yawwa.
Haidar shi zai ajiye ku a tashar sai a samu mota insha Allah.
To.
Ba wani abu. Na za ka je ne? To.
Hanifa, Sai na ga yaron nan kamar na san fuskar ko?
Na'am. Biki san shi ba fa. Ƙaninsa ne, shine ma yanzu zai kai ku tasha ai ku hau mota.
To shi ke.
Hai ba ya jaka. Mu je.
To Allah ya ba mu alheri.
To amin amin.
Na gode.
Sauka lafiya.
Yawwa.
Yawwa. Hanifa.
Na'am.
In gona ki ba sai su hau mota.
Saka da alkhairi.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Hanifa.
Na'am anti.
To. Za mu tafi.
To. Allah ya tsare hanya, ga wannan ya ce a ba ku.
To shi. Kuɗi haka Hanifa kika karɓo duka? To Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Ki mun godiya kin ji?
To shikenan, insha Allah, insha Allah.
Ki ce na gode. To shikenan. Ke kuma in kin koma kya gaida su Hajiya.
Ku gaida
Amin amin. Wayyo Allah.
Da na sani zuciya take kuka, ido na zuba yake ga damuwa.
Ni ko bawan Allah sai na ga kamar na so in san fuskar nan taka.
A anya kuwa?
Kai, akwai wani wanda Hanifa suka taɓa zuwa gida da shi lokacin tana makaranta a Kaduna a gurina. Suka zo da shi wani saurayinta, sai na ga kamar kai kun yi kama sosai fa.
Kai, to ai kin gama inda aka samu matsala kenan. Ni kwata-kwata ma ban yi karatu ba, kasuwanci nake yi.
Kasuwanci?
Ƙwarai kuwa.
Amma ko wannan kama da yawa take. Wallahi sai na ga kamar kai ni dai yanda nake ta gani.
A kai, ba ni ba ne ba gaskiya, ina gare kamar ni ne dai mai kama da ni din ne dai yadda kika faɗa. Amma dai gaskiya ba ni ba ne ba.
To, yumɓu ne ya zo ɗaya in ji mutane. Amma dai kamar ta yi yawa wallahi. Wallahi na ɗauka kai ne Haidar ɗin ba.
Wallahi. Ba ni ba ne Hajiya.
Ai shi kenan. Allah ya kyauta.
Amin. Ni a Kano na ma nake ma, ban taɓa ma zuwa wani gari ba in ba nan ba.
Shi wancan a Kaduna ne suka je da shi ɗan makarantarsu.
Wasa da bai da asali ko tushe ga namiji. Wasa ne ga namiji. Wasa ne ga namiji. Wasa da bai da asali ko tushe ga namiji. Wasa ne ga namiji. Wasa ne ga namiji. Wasa da bai da asali ko tushe ga namiji. Wasa ne ga namiji. Wasa ne ga namiji. Wasa da bai da asali ko tushe ga namiji. Wasa ne ga namiji. Wasa ne ga namiji. Wasa da bai da asali ko tushe.
Ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wura ba. Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da kuwa baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Haba Hajiya, me yasa zaki min haka? Me yasa zaki je gidan su Khalil ki ci musu mutunci? Wannan dama ita ce ƙaunar da kike min?
Idan har baki da hankali, mu muna da hankali. Idan baki san inda yake miki ciwo ba, mu mun sani. Babu yanda za a yi mu barki ki kai kanki inda zaki hallaka.
Hallaka kuma? Kawai saboda na samu wanda yake so na nake son shi shine hallaka?
Soyayya. To da me talaka zai kula da ke? Me talaka zai baki? Talauci kike kira da soyayya, Rufaida? Okay, fine. Idan kalaman soyayya kike so, ki je gida akwai tankamemiyar TV wadda za ta ishe ki kallo. Ki zauna ki kalli fina-finan da ake rero baitukan soyayya. Sai ki ƙaru da su. Talaka bai iya tsara kalaman soyayya ba, Rufaida. Ƙarya yake faɗi miki saboda bai da abin da zai tabbatar miki da wannan soyayyar. Be wise!
Wane ne ya gaya miki na damu da mai kuɗi? Ko kin fi ni sanin farin ciki na ne?
To bara ki ji in faɗa miki. Na fi ki sanin inda farin ciki yake. Domin da kin san inda farin ciki yake ba za ki taɓa manne wa talaka matsiyaci ba ki ce shi za ki aura. Me zai baki? Me za ki ci? A ina zai saka ki ki zauna wanda zai inganta rayuwarki?
Shin kin taɓa ma kanki wannan tambayoyin kuwa?
To ni soyayya ta ai ba ta kuɗi ba ce ba, zan rayu da shi a duk inda ya ajiye ni kuma ko me zai bani.
Wallahi, wallahi baki isa ba. Idan har ni Hajiya Turai ina raye, baki isa ki auri wancan matsiyacin yaron ba.
To mu zuba mu gani, kina raye zan aure shi kuma zan zauna a gidansa. Ai ke ba uwata bace ba.
Hajiya, duk da ban san abin da ya haɗa ki da 'yar uwarki ba, a matsayinki na ƙarama ya kamata ki riƙa yin haƙuri.
Kai ka san abin da ta yi min ne?
A'a, ban sani ba. Ni da ma dai shawara na bayar, amma idan na yi kuskure, ki yi haƙuri.
Wanda nake so fa ta je har gidansu ta ci wa maman shi mutunci, to ya ba zan yi fushi ba.
Kin san an ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba. Wataƙila akwai matsalan da ta hango, ke kuma ba lallai ki hango ta ba.
Wallahi ba wata matsalar da ta hango, kawai saboda iyayen shi talakawa ne mu kuma muna da kuɗi. To haramun ne masu kuɗi su auri talaka?
A'a, Hajiya, ba haram ba ne ba. Kin san zamanin da muka tsinci kanmu a yanzu, masu kuɗi duniyarsu daban, haka ma talakawa duniyarsu daban.
Ban gane ba, so kake ka ce mun bayan wannan duniyar da muke ciki akwai wata wadda masu kuɗi suke ciki su ma?
A'a, Hajiya, wannan duniyar da muke ciki su ma a cikinta suke. Amma ni shawarar da zan iya baki, gwara ki yi haƙuri ki samu ɗan uwanki ɗan gidan masu kuɗi, kamar hakan ina tunanin zai fi.
Haba Sadau, kai ma da kake talaka baka son talaka? Kai ba talaka ba ne?
Gaskiya ne Hajiya, ni talaka ne kuma ina son ƴan uwana talaka. Amma idan gaskiya ta zo dole a faɗe ta ko da babu daɗi. Ko ni ɗin nan da ke gani na talaka, ranki ya daɗe. Idan na yi kuɗi ba zan ɗauki ‘yata na ba talaka ba, saboda talauci masifa ne, babu wanda yake son shi.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. A'a, Haidar ka dawo?
Wallahi yaya, na dawo.
An sauke su sun tafi kenan.
Ya tawo mota ma.
To alhamdulillahi. Ni zan fita ko za mu juya raka ni?
Ha, yaya, ai ka san har yanzu fagajen nan bata sake ni ba wallahi. So nake in dan kwanta in dan huta, in ya so zuwa gobe na dan fara fita.
To shikenan, yanda ka so din. Ba komai.
Bari in shiga ciki.
To shikenan, idan ka akwai wani abu da kake so ne kai ko babu?
A normal yaya, ba damuwa.
Ba wata, in dai akwai ma you can just call me.
Okay, to shikenan.
Eh, insha Allah.
A lafiya.
Sai na dawo yau.
Da na sani zuciya take kuka, ido na zuba yake, ga damuwa a rai ya sanya shayi. Ƙanin miji, ƙanin miji ne. In na mutu Rabbi gyara min makoma. Ciwo a cikin jiki yake ta girma. Rayuwa da wuya a so na yo dama.
A'a. Oyoyo mata.
Kana gida?
Wallahi ina na ai tun da kika ce min kina hanya na ki zuwa ko ina na zauna sai na ga dawowaki.
Kuma ka ga mun dawo da wuri.
Wallahi tallahi kun yi sauri. Wallahi kun yi sauri.
An gode Allah.
Wallahi tallahi kun yi saurin dawowa.
A a a a kai, ana rana. Wai.
Diya kika baro su Hanifa?
Suna nan kalau. Hanifa tana gidan mijinta lafiya lau, tana cewa a gaggaishe ku.
Ai insha Allah ni ma a yan kwanakin nan da na samu lokaci zan je in taya su murna.
Ai kwa dai za su ji daɗi. Wallahi kawunka ma yana ta tambaya yana me yasa ma bamu je tare ba.
To umma yake ce kika ce ba za ki tafi da ni ba.
To yanzu in banda abin ka Khalil, yanzu da ka zauna ba ka jira gidan ba kai ma? In muka tafi ne gaba ɗaya ka san yanayin rayuwar nan motsinka ake kallo. Shi yasa na ce ka zauna.
Sai na ga kamar wayo kika yi mu je.
Ba komai, ga rana Kaduna jigin ruwa ya wadata ko ina kore in gaya.
Dan Allah da wa nake magana?
Kin ga a yadda na ji murya ki fa uwa kina da hankali. Amma me yasa zaki mai da kanki uwa wata bagidajiya?
Haba, daga tambaya sai bakar magana?
Kin ga ba fa bakan magana bace ba. Ina nusar da ke ne domin ki san yadda zaki dinga kiran mutum idan baki san shi ba.
Ka yi haƙuri. Na kira ka kuma na ji ka cikin fushi.
A'a, bana cikin fushi. Duk lokacin da kika kira ni to aka zaki same ni.
Dan Allah kai ne Haidar?
Kin ga ki fidda shakku. Ni ne. Wace ce ke?
Sunana Hamra.
Hamra? Daga ina?
Daga Kaduna.
Amma a ina na san ki kuwa?
Ba lallai ka san ni ba, amma ni na san ka.
A ina?
A jami'a.
Oh, nan kika san ni kenan.
Eh, ni ƙawar Jamila ce, wanda take tare da Mustapha.
Na fahimta. Amma me yasa kika kira ni?
An ɗau lokaci ne bana ganin ka, sai na ji na damu. Da na tambayi Jamila, sai ta ce min ka koma gida.
Haka ne, na dawo gida.
Ina da 'yan uwa a Kano, nakan zo lokaci-lokaci. Amma ina so in zo idan babu damuwa. Idan na shigo garin Kano zan iya ganin ka?
Amma lafiya kike so mu haɗu?
Maganar ba ta waya ba ce. Idan na zo zan sanar da kai, kuma na san insha Allahu Rabbi in na sanar da kai za ka yi farin ciki.
Kin ga duk maganar da kike so ki gaya min ki bari in kin zo ma yi ta a waya kawai.
Na fi son sai na zo Kano. Gani ga ka kamar zai fi.
Okay? Shikenan ba damuwa. Ki bari zan yi tunani. Idan na ga ya dace in kin zo mu haɗu sai na gaya maki kawai.
Na san idan na shigo za mu haɗu. An ce kana da kirki. Kar ka sa kuma in ƙaryata maganar Jamila.
Okay? A wajenta kika samu namba ta kenan?
Eh, amma ba ita ta bani ba. Ɗauka ne a wayarta. Don Allah kar ka gaya mata.
Shikenan ba damuwa. Sai mun yi magana kawai ko?
Okay. Bye bye.
To shikenan. Na gode ni ma sosai. Na gode, thank you.
Wace ce Amra?
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji